Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Yadda na ƙirƙiri ƙaryar da ta haɗa rigimar Nijar da Najeriya, wani malami ya tsine wa Musa mai sana'a. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya an yamutsa hazo tsakanin ma'abota social media, musamman dandalin TikTok na Najeriya da kuma Nijar. Wanda hakan ya samo asali ne sakamakon wata matashiya da ta bayyana wani sanannen ɗan TikTok mazaunin Saudiya mai suna Muhammad Zol shine uban. Lamarin da Zol ɗin ya bayyana bashi da masaniya a kai. Matashiyar mai suna Susa Asalamiya ta ci gaba da fitowa tana kalubalantarsa kan zargin sun yi aure a Nijar, ta haihu da shi, ya gudu ya bata da ya. Wanda wannan cece kuce har kai ga zage-zage tsakaninta da wasu magoya bayan Zol ɗin. Inda a ƙarshe garin zagin ta yi da baka ta zagi matan Nijar gaba ɗaya. Wanda hakan ya tada wuta a dandalin. Inda aka dinga zage-zage da tona wa juna asiri tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar. Ko da yake da ƙarshe Suwaiba ta fito ta nemi afuwar 'yan Nijar ɗin, inda ta nuna kuskure ne da su fitar baki, amma bata janye ikirarin 'ya ta Muhammad bace, wanda haka har magana ta lafa. Sai dai daga bisani bayan komai ya lafa, sai fa Suwaiba ta yi tunanin rashin fa'idar sharin da ta yi wa Muhammad, inda ta fito ta ƙaryata kanta. Abin mamakin da ya fi ɗauka hankali shine yadda Suwaiba ta bayyana ba ma ta taɓa ganin Muhammad ba, ba ma ta san shi ba, kawai ta ji ana cece kuce da shi ne a TikTok. Ta ƙirƙira ta ƙaryar don ta tsokano shi don neman suna, amma ba wani haɗi tsakaninta da shi. Sai dai abin tambaya a nan, ita 'yar tana da mahaifi? In tana da mahaifi, wani mataki ya ɗauka da ya ji ana danganta 'yarsa ga wani daban? In kuma wani abu ne saɓanin haka, ya zama kamar ta yi kirari ne ta daɓa wa kanta wuƙa, domin har hotunan yarinyar take wallafawa. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwana maza da mata. Na yi wannan bidiyon ne saboda Muhammad Zol, akan bidiyon da na yi watannin baya akan cewa na aure shi. Wallahi magana gaskiya, wannan magana ƙarya ce, ƙagaggen labari ne. Sharri ne kawai aka yi mashi. Ni ban taɓa auren Muhammad Zol ba. Hasahi ma ban san wane ne Muhammad Zol ba. Ko da wannan bidiyon aka yi shi, wallahi azum ban san wane ne Muhammad Zol ba. Kawai lokacin dai bana TikTok, ban ma san meye TikTok ba wallahi. Sannan da na san za a wallafa ni ne ga duniya da ban yi ba. Amma ina roƙon alfarmarka, ina roƙon yafiyarka Muhammad, don Allah, don darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka yafe. Akwai mutane da dama waɗanda suke ta karɓar nambata da sunan cewa za su taya ni bawa Muhammad haƙuri, sai suke zo min da wasu maganganu na daban. Cikin ku babu wanda zai iya gafarta min idan ba Muhammad ya gafarta min ba. To yafiyan Muhammad nake nema saboda na zalunce shi. Muhammad, na maka ƙarya, ni Suwaiba Umar ban aure ka ba, ban san ka ba, sharri na maka. Wallahi sharri na mai, ban taɓa auren Muhammad Zol ba, lokacin ban ma san wane ne shi ba. Na haka ‘yan uwana, ku taya ni roƙon yafiya wurin Muhammad. Muhammad, ka yi wa Allah, ka yi wa daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka mun afuwa ka yafe min akan wannan mummunan sharrin da na maka. Kuma ina neman yafiyar ‘yan uwanka masu cewa wai kar in fito in ma Muhammad bidiyo, ba masoyana ba ne ko, saboda Allah baya yafe haƙƙin wani kan wani. Don haka ina mai roƙonka ka yi wa Allah, ka yi haƙuri ka yafe mu. Na ma sharri, na ci zarafinka, na ci zarafin 'ya'yanka, na ci zarafin 'yan uwanka, na shiga hakkin aurenka, na so in shiga tsakaninka da mahaifiyarka. To gani yau ina ƙaryata kaina, ni ƙarya nake, ban aure ka ba, ban ma taɓa sanin ka in ba ta social media ba. Don haka na fito ina roƙonka afuwa ka yafe min, kuma ina roƙon Allah ya saka mun ga waƴannan mutanen, kuma duk wani masoyina ina roƙon ya taya ni addu'a akan Allah Ubangiji ya mun sakayya akan wannan Rabi Buzuwa da ita da.
A nan kuma wani malami ne a cikin huɗubarsa ya tsine wa jarumi Musa mai sana'a kan irin fina-finan da yake. Inda malami yake ganin kamar tsokanar addini ne, ya rasa da me zai yi fim sai masallaci, abin da ko waɗanda ba musulmi ba ba sa wasa da shi, da kuma haƙƙin uwa.
Ga dai jawabin malamin.
Ga ɗan buzu.
Yana wasa koko, yana gurɓace tarbiyya. Allah ya tsine mishi albarka. Allah ka buga shi ya zamo aya ga al'umma. Wai uwa ta yi cikin ma wasa kwaikwayon yake cewa iyaka nonon ki da ni sha, ga akuya nan ki sha nonon. Wai masallaci ya shigo cikin gado ne ya ce wala shi sai so dole a bar sallah a sai so a bashi abin da yake so. Duk abin da mutum zai yi ba zai bashi ba sai ya shigo cikin addini ya taɓi addini. Musulmi ne, ɗan arewa, ɗan Najeriya. Ko kahirin arewa yana girmama masallaci, ko kahirin arewa yana girmama uwa. Babu addinin da ya yadda ka cutar da uwarka, babu addinin da ya yadda ka cutar da mahaifanka. Su ne suka yi sanadiyar zuwanka duniya. Amma yaushe yana ganin ya nuna ma mutane uwaye ba su da matsayi, kuma da sunan wai shi musulmi ne. Ya nuna masallaci bai da gatanci da sunan shi musulmi ne. Ya nuna addini, ɗabi'un da addini ya zo da su ba komai ba ne, yana bi yana rorosa su. Wai sai ya ce wai ai neman kuɗi yake yi, wai karantawa yake yi. Ya Allah ka buga shi misali ga saura. Allah ka halakar da shi, saboda Allah bai bawaye ka ba. Waɗanda suke amfani da shi ya zo yana cin mutuncin musulunci saboda babu, yana ganin ba wanda ya isa. Ya mance ina Fir'auna. Duk tsagerancinka ba za ka yi tsagerancin Fir'auna ba. Amma daga ƙarshe me ya ce? Ni Allah ya ce mishi ya ya ƙare. Duk imaninka ba za ka yi imanin Annabi Musa alaihi salam ba. Fir'auna ne ya kori Annabi Musa daga Misira, ya ce sai ya kashe shi, a kamo shi duk inda ya kai. Amma don Allah ya nuna maka shi ne Allah yana da iko akan komai da kowa. Allah ya sake ce mishi me? Kai Musa da kai da ɗan uwanka, idhaba ila fir'auna innahu tagha. Ka gudo inda za a kashe ka, ka ji tsoro ka dawo. Amma kuma a mai sheka wannan wuri a ce ka ka tunkari wannan wanda ya ce zai kashe ka. Da ba ya ba da shela a kamo ku da inda hakan ka ba, to yanzu an ce ka jefa da shi. Wallahi ba wanda ya sai maka wannan gatanci sai Allah. Ba wanda ya sai tsare ka sai Allah. Ba wanda ya sai maka komi sai Allah. Kana barin hanyar Allah ka halaka. Kana barin hanyar Allah ka shiga ramin da baka iya hitowa. Amma tare da haka me Allah ya ce mishi? Ya ce musu faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha. In kun je duk tsaurin shi da rashin mutuncin shi, amma ku faɗa mai magana mai kyau, mai yiwa ya gyaru. Malamai suna ta nasiha, sai ka ji ana ta maganganu, yan fina-finai suna ta maganganu, wasu su zagi malamai, malaman zamani ne.
Ga ɗan buzu.
Ina mata 'yan kwalisa, matan da suka san kansu, matan da suke tunƙaho da kansu, to ga dama ta samu. Domin kuwa kamfanin Sidarhan Beauty ya zo muku da magunguna na gyaran mata da kuma sabulan gyaran jiki da kuma magungunan gyaran aure. A ɓangaren magungunan sanyi muna da maganin sanyi sadida da kuma maganin olsa da kuma maganin basir, sannan akwai maganin rage kiba da kuma maganin ƙara kiba da dai sauransu. Haka kuma a ɓangaren magungunan mata akwai magungunan da suke ƙara kimar ya mace a gurin mijinta, wato maganin gyaran aure, wato ta ɓangaren gyaran amarya ba a bar mu a baya ba, haka ma gyaran uwar gida da gyaran mai jego da gyaran zawarawa. Sannan kuma muna da magungunan ƙarin girman breast da kuma na ƙarin girman mazaunai, siyan ɗaɗɗe ko sare duk muna bayarwa. Haka muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki ko gashi. Ina matan da fatar su ta lalace, ku garzayo kamfanin Sidarhan Beauty domin mallakar sabulun ki domin gyaran fata da kuma gyaran gashi, gyaran tafin kafa ko hannu. Sabulun mu ingantacce ne giredi wanda idan kika yi amfani da shi fatar ki za ta dawo tamkar ta jarirai saboda kyan gani da kuma santsi da sheƙi. Ku dai kada ku manta ku nemi wannan kamfanin Sidirhan Beauty da ke a garin Makka, unguwar Shara Mansur, tsallaken Majid bin Hassan, bayan Madam Garmushi daidai Majid Bukari. Muna tura kaya daga duk inda kuke a ko'ina a Saudiya kamar Madina.
Jidda, Riyadh, Taif. Haka kuma ga masu neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a wannan lambar kamar haka: 0545150468 ko kuma 0590981420. Kada ku manta sunan Maman Sidira. Facebook ɗinmu kuma Sidira Han Beauty, Instagram Sidira Han Beauty, TikTok Sidira Han Beauty. Kada ku manta dai wannan kamfani mai suna Sidra Han Beauty, kamfanin da ba shi da tsara.